Ƙarshe dai ni da wani jami'in ɓoye na cikin badala a Kano ya zagaya da ni jalla babbar Hausa ta Dabo Tumbin Giwa. Wai shin da gaske ne ko da me ka zo Kano an fika? Yau dai ku biyo ni mu gasgata ko mu karya lagon Kanawa a Najeriya. Kamar dai yadda Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye muke yi a kowace tsohuwar gari a ƙasar Hausa. A Kano ma da ganuwa za mu fara. Da gani dai ba tambayan dan me aka yi su, kuma ko da yake sun gama taimakawa waɗanda suka gina su, mu ma ɗin suna taimaka mana a yanzu wajen nuna mun gada mun iya tun a tsohon ƙarni. Kuma ko ba komai, adana su da kyau yana jawo baƙin gani da ido, kamar dai yadda Hausa Guy na zo duba yadda yaran namu Kanawa ke adana irin nasu tarihin. A cikin nasara muka fara da ƙofar Nasarawa, kamar yadda tarihi ya nuna, a aikinsa na faɗaɗa tsohuwar Kano, Sarki Muhammadu Rumfa ya gina wannan ƙofar a 1466. Wannan ne asalin sunan ƙofar, kuma sunan wata mata ce. Amma Sarki Muhammadu Ɗan Dabo a lokacinsa, da shi aka yi taron raɗa mata sabon suna na ƙofar Nasarawa a 1866. Shi ma jagoran jan hali jan aiki na Kano a shekara ta 2014 ya barbaɗa wa ƙofar jar hoda da har yanzu take ƙwalisa da shi. Ga kuma wata gada da ya samar wa Kanawa don Safa da Marwa. Daga nan sai aka bi da ni na ga sabon gini a sabuwar ƙofa. Sarki Abdullahi Bayero ne ya gina wannan ƙofar a 1933. Sannan jami'an na ɓoye suna 'yan makaranta a Kano. Asalin sunanta Ƙofar Rumfa, kuma ta ci sunan Sarki Muhammadu Rumfa ne. Ni kam wannan ƙofar dai ta fi min kowace ƙofa ban sha'awa a Kano. An kuma samar da ita ne don ɗalibai masu zuwa makarantar middle daga cikin garin Kano a wancan lokaci. Kuma har yanzu kusan kowane baƙon ɗalibi a Jami'ar Bayero sai ya wuce ta nan yana santin tarihin Kano. Ƙofar Ɗan Agundi. A 1472 Sarki Muhammadu Rumfa ya gina wannan ƙofa, amma sunan daga wani hatsabibin yaro ta samo asali. Tunda dai kuna so, bari ku ji yadda abin yake. Wata mata ce ta zo Kano, ta zauna kusa da wannan ƙofar tana sayar da rogo, har dai ta haifa cikin da ta zo da shi ɗa namiji. Kuma wannan yaro ne ya girma ya addabi baƙi da 'yan gari da fashi, har dai mutane suka fara ƙorafin cewa ba sa son bin wannan ƙofa saboda yaron nan Ɗan Agundi. Shikenan suna linzami ya bi wannan ƙofa.
Kano gari na mutanen kirki.
Muna tafe muna kwalamar mu har muka isa ƙofar Na'isa. Ita ma ɗin Sarki Muhammadu Rumfa ya gina ta a 1470, kuma ana kiranta Ƙofar Dogo. Wato sunan sarkin ƙofan kenan a wancan lokaci. Amma saɓaninsa da ɗan sarki a lokacin ya sa ɗan sarkin mai suna Abubakar toshe Ƙofar Dogon ya kuma buɗe wata. Da sarki ya tambaye shi don me yasa yi hakan, sai Abubakar ya ce dan na isa, da yake kuma sarkin na son sa, sai ya ce daga yanzu sunan ƙofar kenan Na Isa. To kuma ɗin ya isa haka, mu je gaba.
Kano, Murtala Muhammad, shugaba mai.
Abin mamaki ne babu ƙayoyi sai dai gada a gadon ƙaya. Ita kuma wannan ƙofar Sarki Muhammadu na Zaki ya gina ta a shekarar 1619, a kuma gonar wani Malam Ismail aka gina ta. Da yake mutane na masa kirari da cewa arziki gadon ƙaya, shi kuma yana amsawa da cewa idan ka hau ta soke ka, sai kuwa ƙofar ta ci arzikin wannan kirari don tunawa da shi. Kuma wata ruwaya ta zo cewa ta nan ƙofar Turawa suka shigo garin Kano. Wataƙila hakan ya sa har yanzu 'yan gadon ƙaya ke da halin Turawa.
Garin al'umma, garin da baya kyamar kowaye.
Ashe famfo ya fara zuwa Kano kafin TV. Don kuwa a shekarar 1937 Sarki Abdullahi Bayero ya gina wannan ƙofa. An kuma gina ta ne a lokacin da ake jawo ruwa daga Challawa zuwa Goron Dutse. Da aiki ya zo nan sai aka fasa ganuwa aka shigar da ita. Don haka aka sa mata sunan albarkacin aikin famfo a Kano. Abin mamaki, ga dai shi kuma kun ga yaran Kano ɗauke da kaya a wuya a ƙofar Duka Wuya. Sarki Muhammadu na Zaki ya gina ta a 1916. Asalin sunan wannan ƙofa dai shine Ɗauka Wuya, wadda kuma ta samo asali ne daga wadda aka gina ƙofar a gonarsa. An dai ce wato wannan bakanan yana da ƙarfin aikin mutane 10 a lokaci guda. Don haka ne ma ya sa mawaƙa ke masa kirari da cewa Ɗauka Wuya bai san ya gaji ba. Shi kuma ya amsa da cewa ko yanzu a kai mu a dosa, in ba dare ba sai iyakar gona. Ba iyakar ƙofofin kenan ba, kuma ba yau za mu gane Kano birni ne ko ƙauye ba, amma iya abin da shafin na Hausa Guy zai iya ɗauka kenan a yau. Amma tunda ana tare, gobe ma rana ce, sai dai duk bakanan da ya ga na haska ƙofar su, to ina bin sa bashin godiya ƙafa uku uku. Na yi ta nan.
Hanyar Kano, hanyar Kano.